لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا. إنهم لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. ربنا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو Muna 3 ga watan Safar, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 shekara 2020 da ainihin wato huɗu. A Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Anfali, wanda farko sai da ya kira mu tukunna ya ce mana: ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi, ya ku masu imani ku karɓa kiran Allah, walin rasuli, sannan kuma ku karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, iza da'akum, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kira ku. Wanda malamai suka ce asali idza da'ayakum ne, da fi'ilin da'a ya da'u, sai zamanto ko wato a yayin da ya zamanto annabi kira yake a madadin Allah, wanda Allah ya nassaba haka a cikin Alƙur'ani ta man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Da aka kira masu imani, sannan aka ce su karɓa kiran Allah, sannan su karɓa kiran manzon Allah. Idza da'akum, idan manzon Allah ya kira ku, dan manzon Allah shi zai kira a madadin Allah subhanahu wata'ala din. Wannan yasa Allah ya kafa annabi cewa man yuti'ir rasula, duk mutumin da ibi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to faqad ata Allah, wannan mutumin to Allah subhanahu wata'ala ya bi. Sai ya ce zai kiraya ku, zai kira ku lima yuhyikum, ga abin da zai raya ku. Rayuwa akan karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shike sa mutane su kyakkyawar rayuwa, ba cikin faganniya da hayaniya da ruɗu ba. Daka kowace matsala in ta taso, gwargwadon alaƙar ka da riƙo da karantawar manzon Allah, gwargwadon yadda zaka samu natsuwa, gwargwadon yadda kai nisa da karantarwa annabi, gwargwadon yadda zaka ƙara bazama, ka firgita, ka shiga daji. Kuma ba yadda za a yi a samu kyakkyawar rayuwa kamar yadda Allah ya ce idza da'akum lima yuhyikum, ga abin da zai raya ku, rayuwa ta gangar jiki da rayuwa ta ruhi, dole sai idan mutane suna da alaƙa da karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa alamu, ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yakan kange tsakanin mutum da zuciyarsa, wa annahu ilaihi tusharun, sannan mutane wato ga Allah din za a tayar da su gaba ɗaya. Da ya gama ne sai Allah ya ce to wattaqu fitnatan, ku ji tsoron uƙubar da Allah zai saukar sakamakon laifin da wasu suka yi. In dai a nan duniya ne, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kan mu ɗauka cewa wai za ta tsaya kan waɗanda suka yi uƙubar saɓan Allah ne kaɗai a nan. A'a, a nan duniya in wasu suka zo suka saɓa ma Allah, musamman lokacin da wasu na yi wasu na kallo, suka ce ai su ba ruwansu, to Allah ya tashi saukar da bala'in, ya tashi saukar da uquba, to ba ta tsayawa kan waɗanda suka ja ta su su kaɗai, sai ka samu cewa waɗanda ma ba su ci ba ba su gani ba, abin su ya shafe su. Na tabbatar da cewa adadin abin da ake magana cewa sakamakon waɗannan matsalolin sun faru za su mutu, za ka samu da wuya ya zamanto duk wanda ya mutu ne yake da hannu wajen shiga cikin wannan abu. Haka yanzu ana maganin cewa a jihar Kano an ɗaure ko an kulle mutane ko an kai wasu waɗanda aka kama sama da mutum 600. Wannan shine la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa din. Jihohin da aka ce an saka dokar ta ɓaci awa 24, ba a yadda da zirga-zirgar mutane ma, za ka samu mutanen da ke wannan jihar ba dukansu ba ne suka yadda da ita wannan abin da aka ce za a fito a yi. A'a, mutane sun kasu biyu, akwai waɗanda sun yadda, akwai waɗanda ba su yadda ba. Amma yanzu da aka tashi ɗaukar mataki wajen saka dokan, za ku ga da wanda ya yadda da wanda bai yadda ba, kowa abin ya ainihin wato shafe shi.
To haka nan mutanen da aka kwashe wa dukiya da ire-irensu, za ka samu cewa ba wai sun yadda ba ne, a'a, abin izo isame su. Don haka kamar yadda na faɗa a program ɗin da na yi a baya, na ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul An'ami aya 129, muka ce wannan ƙa'ida ce ta Allah cewa duk lokacin da mutane suka ga shugabanninsu azzalumai, to sai kaga cewa su al'ummar ita ma azzaluma ce, shi yasa Allah zai ɗora mata shugabanni azzalumai ɗin. Allah ya faɗa cewa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan, haka za mu ɗauki sashen azzalumai mu ɗora wa sashi, bima kanu yaksibuna, saboda abin da su mutane suka yi na aiki ɗin. Wannan kenan. Al-imamu Jamaluddin Abdurrahman bin Ali bin Muhammad, wanda aka fi saninsa da Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi ya rasu hijiran manzon Allah na da shekara 597. Da ya zo cikin tafsirin sai ya ce ikhtalafu fi man nazalat ala arba'ati aqwalin. Wannan ayat ta wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa akan wa ta sauka? Yace kauli na farko, akwai wanda suka ce ta sauka akan sahabban manzon Allah ne, annaha nazalat fi ashabin nabi khassatan, qala Ibn Abbas. Ma'ana da su Allah ya fara magana cewa wattaqu fitnatan, ku ji tsoron uqubar da Allah zai saukar, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kak ku ɗauka in aka saba ma Allah a duniya, idan Allah ya tashi saukar da uquba, uqubar na tsaya kan waɗanda suka saba ma Allah su kaɗai. A'a, sai uqubar ta sauka har wanda ba su yi saban ba, in dai a nan duniya ne, tana iya shafar su. Wannan ita ce maganan Ibn Abbasin da Dahak. Wa qala Zubair bin al-Awwam, Zubair bin al-Awwam ya faɗi cewa laqad qara'anaha zamanan, wannan ayan mun karanta ta lokaci mai tsawo, wa ma Nura anna min ahliha, ba ma ganin cewa kaman ayar ta shafe mu. Fa idza nahnu al-ma'niyuna biha, sai zamanto a'a, ashe mu ne ma waɗanda ake nufi da ita, ta yadda daga lokacin da aka ji aka yi zanga-zanga aka kashe Sayyidina Usman, da Allah ya tashi saukar da uquba sai ya zamanto da wanda suke da hannu gurin kisan da wanda bai da hannu, kowa sai da matsalar ta zo ta shafe shi. Sannan magana ta biyu ita ce annaha nazalat fi rajulain min Quraish, ta sauka akan wasu mutane daga cikin Quraishawa. Ita ce maganan Abu Salih daga Ibn Abbasin, amma bai ambaci wa'annan mutanen guda biyu ba. Magana ta uku ita ce annaha ammatun, wannan aya ta game. Ibn Abi Talha daga Ibn Abbasin yake cewa amara Allahu almu'minina, Allah ya umarci masu imani, Allah ya qirrul munkara baina adhurihim, kada su kuskura su ga ɓanna su yi shiru tsakaninsu. Allah ya umarci masu imani kar su kuskura ɓanna ta bayyana su ja baki su shiru a tsakaninsu. Shi yasa wannan ɓannar da muka hango ta daga nesa, mun tashi duk abin da ya kamata a faɗa wa mutane an faɗa musu. Fa ya ummuhumullahu bil adabi, ganin ɓanna ta taso kowa ija bakinsa yi shiru, to shi ke sa idan Allah ya tashi saukar da uquba, uquba sai ta sauka, sai ta game da wanda ya laifin da wanda bai laifin ba. Wa qala Mujahidun hadhihi al-aya lakum aidan, al-imam Mujahid ya ce wannan ayar ta shafe ku. Magana ta huɗu ita ce annaha nazalat fi Ali wa Ammar wa Talha wa Zubair, qalahu al-Hasan, cewa ta sauka akan Sayyidina Ali da Ammar da Talha da Zubairu. Wannan ita ce maganan al-Imam Hasan al-Basri. Al-Imam Suddi ya ce nazala fi ahli Badr khassatan fa asabatuhum yawm al-jamal, ta sauka akan mutanen Badar, amma abin da Allah ya kaddara zai same su ya same su ranar yaƙin Badar. To amma waccan magana ta Zubair bin al-Awwam da ya faɗa cewa mun karanta wannan ayar a zamanin manzon Allah, ya ce amma haƙiƙanin abin da Allah ke nufi bai bayyana gare mu sai lokacin da aka kashe Sayyidina Usman. So daga nan ne sai muka gane uquba ta saba ma Allah a nan duniya, in ta sakamakon ya tashi yakan iya sauka ga wanda ya laifi da wanda ma bai ainihin wato yi ba. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani cewa dukkan abin da ya kamata a ce mun yi, mun yi kafin wannan lokacin don kauce ma wasu abubuwa kada ainihin wato su faru.
To amma alhamdulillahi, wanda za su iya jin maganan mu sun riga sun ji, waɗanda kuma suka yadda da mu a matsayin malamai sun yadda da mu a matsayin malamai. Kuma har gobe har jibi, masu cewa wai mutuncin malamai wai ya fara zuba, a'a, mutuncin malamai ya fara zuba a gurin waɗanda ba su da mutunci. Khalas, shikenan kawai. Amma ni na tabbatar da cewa duk wanda dama ya ɗauke ni a matsayin malami na addini, a haka yake mu'amala da ni, wannan abin babu abin da zai ƙara masa sai ya ƙini cewa abin da muke faɗa musu ba cin amana ba ne, ba ha'inci ba ne, ba kuma son zuciya ba ne. Iya abin da mutum zai samu yaƙini, ya samu tabbas ainihin wato a kansa kenan. Wannan shine abin da yake ainihin wato tabbatacce. Iya abin da mutum zai samu shine ya ƙara samun tabbaci, sannan ya ƙara samun ainihin wato yaƙini dangane da abin da muke faɗa masa, wanda insha Allahu jawabai da bayanai za su zo. Mu da yanzu ake ƙaryatawa ma a ce ƙarya ne, wani ya zo ya zagi, ai da sauƙi. Ƙur'ani ya ba da labari, sai dai in baka karantawa, wasu annabawan kama su ake a kashe. Ita ko maganan baƙaƙen suna da zagi da waye da waye, wannan abu ne wanda dama ya fi komai sauƙi wajen a faɗa. Kuma yana da kyau a fahimci sunnar Allah a doron ƙasa. Galibi duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ke aiko annabawa, waɗanda ke ƙin yadda da saƙon da Allah ke aiko annabawa su suka fi yawa dama akan waɗanda suke yadda da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ke aiko annabawa da shi. Saboda haka in kana so ka gane haka, mutane ka je duk wata unguwa da ka samu wani malami yana ilƙa'in darasi, ya sa littafi yana karantar da mutane, za ka samu cewa ko kaga ana cika masallacin maƙil, to bai wuce 1% watakila in ya yawa a samu 5% na mutanen unguwar da yake karantarwa ba. Za ka samu cewa 95 na waɗanda suka zo wannan karatun ba 'yan unguwar ba ne. 'Yan unguwar watakila in kaga sun zo sun taru, to wani abu zai raba ya ba su wanda yake da alaƙa na duniya, amma abin da zai raba ya ba su na ilimi ba su da ainihin wato alaƙa da shi. To wanda ya riga ya san wannan, to yaushe zai damu kansa dangane da abin da ya shafi wai ainihin wato mutane? Saboda haka dole malamai su tsaya a matsayin su na malamai wajen su daina kallon mutane wai suna faɗa musu abin da zai musu daɗi. A'a, abin da yake na gaskiya wanda yake shi zai tseratar da su a lahira, shi zai za a faɗa wa mutane, ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba, dama haka abin yake. Shi yasa Allah ya tattara ɓangarorin guda biyu. Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Wallahi ku manzannin da na aiko ku isar da saƙon Allah sai na tambaye ku, sannan ku kuma wa'anda aka yi wa aiken sai an tambaye ku. Da haka wanda duk ya riga ya faɗa a matsayin ya isar da saƙon Allah, shi ya riga ya gama nashi dama. Maganan waye ya bi waye bai bi ba bai cikin abin da Allah zai tambaye duk wani mai karantarwa a lahira, wai waye yadda waye bai yadda ba, bai cikin abin da Allah subhanahu wata'ala zai tambayi kowane mai karantarwa ainihin wato a lahira. Saboda haka masu cewa wai mutuncin malamai wai ya fara zuba saboda sun faɗa ba a ji ba, mutane sun yi abin da suka yi, kar su ɗauka dama cewa dole idan malami ya faɗa sai an ji. A'a, ba dole ba ne sai an ji idan malami ya faɗa, dan bai cikin abin da dama in an je lahira Allah zai tambaye shi, ka isar da saƙo? Allah zai tambaye shi, eh, ka isar. Waye ya yadda waye bai yadda, wannan bai cikin abin da Allah zai tambayi malami, wai an yadda ko ba a yadda ba. Dama bai cikin aikin malami a yadda ko kar a yadda. Shi wa'azi ana yin sa ne dama uzuran aw nuzura, ko dai wanda aka faɗawa a nan duniya idan an je lahira an fita haƙƙinsa, ko kuma wanda aka faɗawa ya ɗauki abin da aka faɗa masa a nan duniya, in an je lahira yi aiki da abin da aka faɗa masa ya tsira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, shikenan. Saboda haka masu cewa wai mutuncin malamai, a'a, mutuncin malamai Ya samu matsala a wajen waɗanda dama ba su da mutunci. In kana so ka gane haka, ka ɗauki duk wanda ya fito ya yi zagi, ya faɗa abin da zai faɗa akan malaman addini. Inda za ka ce masa bayan ka riga ka gama zagi yanzu, ka ce malaman Allah sun ƙare, ba malamai na Allah yanzu. Duk wanda zai zagi, in ya gama, ku ce a ɗauko babansa da malamin da izaga ya ce ba na Allah ba ne. A haɗa amfanin wannan malamin a cikin society da malamin yake da amfanin da babansa yake da shi a cikin wannan society. Da ka samu amfanin da malamin ya yi ma society da al'ummar, ba za ka taɓa haɗa shi ba da shi wannan ɗin da babansa. Amma kun taɓa gani cikin masu zage-zagen nan wani wanda ya fito ya kafa babansa ice yanzu duniya ta lalace, iyaye ma mutanen banza ne, babu wani uba da yake na kirki? Ba wanda ya taɓa fitowa ya kafa kyamara izagi babansa ya ce babansa ya lalace, mutumin banza ne, ko ba iyaye na kirki yanzu. Ba mai jin wannan aransa. Amma sai ya zamanto wannan shine mauƙifin da suka ɗauka dangane da ainihin wato malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So wannan shine ya tabbata kamar yadda na faɗa cewa akwai waɗanda suke ganin wai daga cikin asbab ɗin da ke haifar da zanga-zanga wai rashin adalci da zalunci shi ke haifar da ita. Muka ce ba kowane yanayi ba. Duk malaman ƙasar nan sun haɗu sun yi ijima'i cewa lamarin gwamnati ba daidai yake tafiya ba. Amma wai abin da yake bani mamaki, wai sai kaga wai mutum wai yana tuhumar malamai cewa wai ba a magana akan zaluncin shugabanni. To shi wani hatta maganar yadda yake so ka faɗe ta, in ba ka faɗe ta ba, to ko ka faɗa ba ka faɗa ba. Malamai sun faɗi cewa sababin da ya haifar da fitina lokacin Sayyidina Usman sababi ne guda huɗu. Na farko akwai Abdullahi bin Saba'i, wanda mutum ne bai Yahudiye da aure ya shiga musulunci, ya shigo ya zama wa addinin musuluncin matsala. Kamar yadda galibin fitintunin da za ku ga ana fama da su a cikin ƙasashen ku wajen ƙoƙarin wargaza ƙasashen, za ka samu cewa akwai hannun wasu mutane daga waje wanda suke ƙoƙarin sai sun wargaza muku ƙasa. Abu na biyu, malamai suka ce akwai arraka'ul ladhi asaba al-ummata al-islamiyya. A wannan lokacin ma na daga cikin sababi da yasa aka samu fitinar da ta kai ga aka yi wa Sayyidina Usman zanga-zanga aka kashe shi, akwai wadata. Al-Imam Hassan al-Basri, kamar yadda ya zo cikin littafin Tahqiq Mawqif as-Sahaba fil Fitan a mujalladi na 1 shafi na 360, Al-Imam Al-Hasan al-Basri, tunda shi yana daga cikin waɗanda suka halacci ita wannan waƙi'a da ta faru, cewa ya kallama ya ati alan nasi yawmun, kaɗan ne zaka samu wani wuni, illa wa yaktasimuna fihi khairan, fati sai kaga ana raba wa mutane alkhairi na ganimar da ake samu. Yace hatta innahu yunada ta'alu ibadallahi, har sai da ta kai fa saboda wadata na kuɗaɗe da yake zuwa al'ummar musulmi a wannan lokacin, za a zo ana kira ana cewa ya ku bayan Allah, khudhu nasibakum min al-asali, ku zo ku karɓi rabanku na zuma. Ta'alau ibadallahi khudhu nasibakum min al-mali, ku karɓi rabanku na dukiya, saboda ana buɗe garuruwa na musulunci, dukiya ta fai'u da dukiya ta ganima tana zuwa, har sai da ta kai fa kira ake ana cewa mutane su zo su karɓa ba. Sannan dalili na uku shine malamai suka ce akwai al-ikhtilafu baina tab'i Usman wa tab'i Umar, akwai bambanci ta fuskar ɗabi'a tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Sayyidina Usman yana da haƙuri da yake akwai dauriya da kau da kai, amma ba mai rauni ba ne. Yayin da Sayyidina Umar lokacin da yake khalifanci akwai abin da bai ɗauka. To mutane sai suka yi taking advantage na wannan sauƙin halin da Sayyidina Usman yake da shi, suka tayar da fitina. Sannan abu na huɗu shine istisqalu ba'd al-qaba'il ri'asati Quraish. Akwai dama kabilun da suka shigo addinin musulunci suna ganin cewa ai bai kamata a ce Sayyidina Usman ko Qurayshawa ba, su za su dinga shugabantar mutane bayan manzon Allah ya bar duniya. Wannan su ne asbab guda huɗu da suka haifar da fitina. Al-Imam Tirmidhi ya kawo cikin littafinsa hadisi mai lamba ta 3703, ya kawo daga Sumamatu bin Hazn al-Quraishi ko al-Qushairi, yana cewa shahidtu dara hina ashrafa alaihim Uthman. Yace ni na halacci lokacin da aka tsare Sayyidina Usman a gida, lokacin da Sayyidina Usman ya leko. Ku duba ku gani, aka zo aka haɗa mutane daga Misra, daga Iraki, daga wasu gurare ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Sabai ɗin nan. Aka zo ana wa Sayyidina Usman tuhumomi ta kai guda 20. Cikin tuhumar da ake masa shine ya naɗa ‘yan uwansa shugabanci. Cikin tuhumar da ake masa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Aka dinga ƙirƙirar wasiƙu na ƙarya. Wannan ta kai aka yi taking advantage sanda aka bari al'ummar musulmi sun fita daga garin Madina, mafi yawanci sun tau aikin haji. Wayannan 'yan zanga-zangan suka zo suka tsare Sayyidina Usman a gida sati 2 kafin su kai ga kashe shi. Da Sayyidina Usman ile ko faqala, sai ce ni ituni bi sahibikum alladaini alabbakum alayya. Yace ina so ku zo da mutane guda biyu a matsayin wakilan da suka zo nan gurin. Qala, sai ya ce faji abihima ka annahuma jamalani aw ka annahuma himarani. Aka zo da su, kai ka ɗauka raƙuma ne ko jakuna ne. Qala, mai ruwaya ya ce fa ashrafa alaihim Usmanu. Da Sayyidina Usman ile ko fa qala, sai ya ce an shattukum billahi, an shidukum billahi wal islam, ina hada ku da Allah wanda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da musulunci. Hal ta'lamuna anna rasulullahi qadima al-madinata? Kun san annabi ya zo garin Madina, walaysa biha ma'un yusta'adabu ghayra bi'r Rumata, babu ruwa mai daɗi da za a sha a Madina in ba ruwan Rumata ba. Faqala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce man yashtari bi'r Rumata, waye zai sai rijiyar Rumata? Faja'ala dalwahu ma adla'il muslimina bi khairin lahu minha fil janna. Isaka gugarsa da raguwar al'umman musulmi a ɗibi wannan ruwa a sha, yana da aljanna. Sai da na Usman ice musu fashtaraituha min sulbi mali, na cire tsantsar kuɗina na sai wannan rijiyar. Sai ya ce fa antum al-yawma tamna'unani an ashraba minha hatta ashraba min ma'il bahr. Yace rijiyar da na cire kuɗi na siya, annabi ya ce in na sa guga ta al'ummar musulmi kowa zo ya sa guga sai ɗibi ruwa, yana da aljanna. Yanzu wannan rijiyar ita za ku hana ni in sha ruwa, sai dai in sha ruwan teku. Qalu, suka ce Allahumma na'am, eh mun san an yi haka, to sai me? Ku duba fa ku gani fa. Fa qala, ya sake ce musu anshidukum billahi wal islam, ina hada ku da Allah wanda ya aiko manzon Allah da musulunci. Hal ta'lamuna anna al-masjid daqa bi ahlihi? Kun san cewa masallaci yayi kunci ga ma'abuta shi? Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce man yashtari buq'ata ali fulani fayazidaha fil masjidi, waye zai sai gidan wani in faɗaɗa masallaci? Idan na faɗaɗa masallaci, bi khairin lahu minha fil janna, Allah ya bashi mafi alkhairin abin da ya bayar a nan duniya, a bashi aljanna a can. Sai na Usman ya ce fashtaraituha, na sai gidan wani da gidan wani, min sulbi mali, daga dutsantsar dukiyata. Yace fa antum al-yawma tamna'unani an usalli fiha raka'atayn. Inda masallacin da na siya aka buɗe, annabi ya ce ina da aljanna, yanzu wannan masallacin shi za ku hana ni in je ko da sallah raka'a biyu in yi? Qalu, suka ce Allahumma na'am, eh mun san an yi haka, sai me? Ku duba fa ku gani fa me ya haifar da wannan bala'in zanga-zanga fa da tuhume-tuhume da kaza da kaza da kaza da kaza. Qalu, suka ce eh mun san an yi haka, sai me? Qala, sai ya ce an shidukum billahi wal islam, ina hada ku da Allah wanda ya aiko manzon Allah da musulunci. Hal ta'lamuna anni jahastu, kun san cewa na shirya runduna jeshal usrati min mali, runduna da za ta fita yaƙin Tabuka daga tsantsar kuɗi na, wanda Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al usra. To wannan rundunar da za ta fita, Ta je ta tafiyar kilomita 1600 ta dawo, zuwa 800 dawowa 800, a lokacin da tafiya yake da wahala. Annabi ya ce wa zai yi kaza, wa zai yi kaza, yana da aljanna. Sai na Usman ya dinga ciro kuɗinsa har sai da annabi ya ce yau duk abin da sai na Usman yi a musulunci ba zai cutar da shi ba. Qalu, suka ce, Allahumma na'am, eh mun san an yi haka, sai me? Thumma qala, sannan ya sake ce musu, anshidukum billahi wal islam, ina haɗa ku da Allah da musulunci. Hal ta'lamuna anna rasulullahi kana ala sabili makkata? Kun san cewa an yi lokacin da annabi yana kan dutsen Makka, wa ma'ahu Abubakar wa Umar, tare da shi akwai Abubakar da Umar, wa ana da ni Usman. Fataharraka aljabalu, dutsen Sabiru motsa, kamar yadda Alfazazi ke cewa Sabirun wa Uhudun akramul ardu turbatan. Akwai dutsen Sabiru a Makka, akwai Uhud a Madina. Sai ce wa'annan inda duwatsun nan suke su ne ƙasar da tafi kowace ƙasa a duniya. Sai ya ce muhajiruhu hada, inda dutsen Uhud yake nan ne inda manzon Allah ya hijira, wa zalika mab'asu, inda dutsen Sabiru yake can ne inda Allah ya ko manzon Allah. Hatta tasaqatat hijratuhu ko hijratuhu bil hadidi, har sai da bangwarwan dutsen da ya dake shi wani ɓaɓɓalle ya dinga faɗuwa a ƙasa. Ƙala, sai ya ce faraka da hu bi rijlihi, annabi isa dutse kafarsa da ki dutsen, ya ce kai dutse natsu. Wa ƙala, ya ce uskun Sabiru fa inna ma alayka nabiyyun, natsiya kai dutsen Sabiru, akan ka akwai annabi, wa siddiqun, da siddiqi shine sai na Abubakar, wa shahidani, da shahidai guda biyu, wanda Umar kashe shi aka yi, Usman ma kashe shi aka yi. Qalu na'am, suka ce eh mun san an yi haka. Da ya faɗa musu haka, da ya suka ce eh mun san an yi haka, qala, sai ya ce Allahu akbar, shahidu li wa rabbil ka'aba anni shahidun, ya ce sun tabbata cewa na rantsi da ubangijin Ka'aba ni shahidi ne. Amma tare da haka waɗannan 'yan zanga-zanga da aka je aka har haɗo su da hannun wancan Bayahudan da ya shigo musulunci, Abdullahi bin Saba'i, duk da waɗannan ababen da sai na Usman ya faɗa musu, amma wannan bai hana ba ya auri 'ya'yan manzon Allah guda biyu, shine na uku. Suka zo suka tsare shi sati 2, suka hana shi fitowa. Nihayatul mataf, daga ƙarshe aka zo yana azumi, yana karatun Ƙur'ani, aka kwantar da shi gaban matar shi aka yanka shi. Wannan ƙofar da aka buɗe ta fitina, daga lokacin da dama annabi ya faɗa mai ce Allah zai sa maka rigar shugabanci, wasu za su zo su ce ka cire ta, manzo Allah ya ce kakka cire ta. Daga nan ne fa shi yasa su sahabbai suke cewa daga sanda aka kashe Usman ne muna karanta wannan ayar, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa. Me fitinar? Zuwan da aka yi aka je aka kashe shi dan saba ma Allah ne. To da uqubar ta tashi zuwa, sai zamanto da wanda yayi da wanda ma bai yi ba sai da fitinar ta shafe shi. Ku je ku bincika ku ji wannan fitinar tun daga lokacin da aka yi zanga-zanga aka kashe sai na Usman har yau ɗin nan da nake maka magana ina kan kujerar nan, wannan fitinar ta ci gaba da bibiyar musulunci da kuma al'ummar musulmi. Shi yasa ayar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Nuri ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, Allah ya yi alƙawari wanda suka yi imani a cikin ku sannan suka yi aiki mai kyau. Allah madaukakin sarki ya ce la yastakhlifannahum fil ardi, wallahi sai na ba su shugabanci a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda na ba waɗanda suke gaban su. Sannan wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, sai na tabbatar musu da addinin da na yadda da shi a duniya shine musulunci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sai na musanya musu bayan tsoron da suke ji sun dawo suna da aminci. Amma Allah ya ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Malamai sun ce butulcin da aka fara wa al'ummar manzon Allah da Allah ya ce wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun, ya fara ne daga lokacin da aka yi zanga-zanga, aka je aka yi attacking din Sayyidina Usman a gida, aka ainihin wato kashe shi. So daga nan ne fa Kaga malaman musulunci duk lokacin da aka ce maka abu ya shafi irin wannan, suke hazzara mutane a yi taka tsantsan, a kauce masa, kada ainihin wato a faɗa masa. To da haka sai ya zamanto a wannan shine abin da ya faru. Shi yasa wajen fitnatan ɗin Ibn al-Jawzi sai da ya kawo magana guda bakwai. Akwai waɗanda suka ce wattaqu fitnatan da ma'anan alqitalu, ku ji tsoron kisa. In wani ya je ya kashe wani, to in uqubar ta tashi zuwa ba ta tsaya wani lokaci kan wanda ya kisan, kamar yadda yanzu ya faru akan kisan Sayyidina Usman. Magana ta biyu shine addalalu, bata. Magana ta uku shine as-sukutu ala an inkaril munkar, yin shiru banna ta bayyana mutane a ƙitashi a inkarinta, wai kowa yana so ya zauna lafiya. To billahi lazi in banna ta bayyana kowa ya ja baki ya shiru, in Allah ya tashi saukar da uquba to ba ta tsayawa kan waɗanda suka yi bannar, har waɗanda suka ga bannar suka yi shiru bala'in na iya shafar su. Magana ta huɗu ita ce al-ikhtibaru, gwadawa. Magana ta biyar ita ce fitnatun bil al-fitnatu bil amwali wal auladi. Magana ta shida ita ce albala'u. Magana ta bakwai shine zuhurul bid'i, bayyana bid'o'i. Al-imam al-farra'u ƙarƙashin wannan ya ce amarahum, Allah ya umarce su, thumma nahahum, sannan ya hana su. Wa fihi tarfun min al-jaza'i wa in kana nahayan, akwai wani ɓangare na sakamako ko da hani ne. Wattaqu umarni ne. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, wato jumla ce da ma'anan wato khabariya ce amma insha'iyya ne, ko kuma insha'iyya ne da ma'anan wato khabariya ne. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa da ma'anan ainihin wato hani ne. Allah subhanahu wata'ala shi yasa ya ce wato a wa in kana nahayin, ko da yake hani ne. Al-Imam al-Baghawi a cikin littafin sa Muhyi Sunna, Abu Muhammad al-Husaini bin Mas'ud al-Baghawi, wanda ya rasu hijira ta 510, ya ce qala al-mufassiruna, malaman tafsiri sun ce nazalan hadhihi al-ayatu fi ashabi rasulillahi wa ma'anahu ittaqu fitnatan tusibu adh-dhalima wa ghayra adh-dhalim. Ku ji tsoron ukubar da Allah zai saukar in ta tashi da wanda ya zaluncin da wanda bai ba, kowa tana iya sauka. Ya kawo cewa qala al-Hasan nazalat fi Ali wa Ammar wa Talha wa Zubair radiyallahu anhum. Ya kawo wannan magana, ya kawo maganan al-Imam As-Suddi da maganan Ibn Abbas da muka kawo. Sannan ya kawo daga Saifi bin Abi Sulaiman qala, ya ce samitu Adi bin Adi al-Kindi yaqulu, yana cewa, har ya kawo isnadi, haddathani maula lana annahu sami'a jaddi yaqulu samitu Rasulullahi, na ji manzon Allah yana cewa inna Allah la yu'adhibu al-ammata bi amalin khassati. Idan wasu keɓantattun mutane suka yi laifi, Allah ba zai haɗa al'umma ya azabtar da ita gaba ɗaya ba, hatta ra'au al-munkara baina zaharanihim, har sai lokacin da mutane suka ga ɓanna tsakaninsu, wa hum qadiruna ala an yunkiruhu, kuma suna da ikon su yi magana akan ɓannar, su inkarin ta, sai wannan ɓannar ba daidai ba ne, fala yunkiruhu, amma ba sa inkarin ɓannan. Fa idza fa'alu dhalika azaba Allahu al-ammata wal khasa. To in aka kai matakin da wasu su yi laifi sannan kuma ɓannar ta bayyana, da waɗanda ba su yi laifin ba duk su ja baki su yi shiru, to lokacin ne in Allah ya tashi saukar da uba sai ya haɗa da wanda ya yi da wanda ma bai yi ba, kowa sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukan masa da rabansa. Ya kawo maganin Ibn Zaid ya ce arada bil fitnati shine iftiraq al kalimati wa mukhalafata ba'dihim ba'da. Yana daga cikin fitina shine kurarrabu gida-gida, sashi ya saba ma sashi. Al-imam Fakhruddin Razi a cikin tafsirin sa Mafatihul Ghaib, Razi ya rasu 606, cewa da ya kawo wannan ayan ya ce i'lam annahu ta'ala kama haddara al-insana, ka sani kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake wa ɗan adam gargaɗi da kashedi da jan kunne, an yuhala bainahu wa baina qalbihi, akan gi tsakaninsa da zuciyarsa, wa kadhalika haddarahu min al-fitani, haka Allah ya wa ɗan adam kashedi da ahir da jan kunne akan fitina. Wa hadarul fitnatan in nazalat bikum, kuita ka tsantsan.
Da fitina in ta sauka, lam taktasir ala zalimina khasatan, ba ta takaituwa kan waɗanda suka yi zalunci. Sai ce bal ta ta'adda ilaikum jami'an, takan tsallaka gaba ɗaya, wa tasil ila salih wa talih, ta shafi mutumin kirki da wanda ba ma mutumin kirki ba, kowa shafa take. Al-imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, wanda al-imam al-Qurtubi ya rasu hijira 671, ya ce fal jawabu, bayan da ya kawo ayoyin da suke magana cewa wala taziru waziratun uzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai, ire-iren waɗannan ayoyin, ya ce annan nasu idza tazaharu bil munkari, mutane in suka bayyanar da banna, fa min al fardi ala kulli man ra'ahu, to wajibi ne ga wanda duk ya ga bannan an yugayyirahu, ya canja wannan bannan mataki uku: ko ka kawar da ita, ko kai magana. Yace fa in sakata alaihi, idan ko mutane suka ga banna, kamar yadda yanzu wannan abin da ya taso, na rantse muku da Allah, ba dan da aka tashi aka yi magana ba aka ce ba kyau, da kowa ya ja baki yayi shiru a tafi a haka, to Allah kaɗai ya san bala'i da uquba da Allah subhanahu wata'ala zai wa mutane. Sai ya ce fa kulluhum asin, dukkan su sun saba ma Allah. Yace hada bi fi'lihi, wannan ta hanyar aikin da yayi, wa hada bi ridahu, wannan kuma ta hanyar dadde. Da haka a gane banna ta bayyana a lokacin da kana iya magana akan bannan ka ja baki kai shiru, to wannan alama ne cewa ka yadda da bannar da aka yi. Sai ya ce wa qad ja'ala Allahu fi hukmihi wa hikmatihi, Allah ya sanya a cikin hukuncinsa da hikimarsa arradi bi manzilatil amil, duk mutumin da zai ga banna ita baki ishiru, to daidai yake da wanda ya yadda. Sai ya ce fantazama, sai itsaru fil uqubati, idan Allah ya tashi sai itsara da wanda ya ga bannan yayi shiru da wanda yayi duka. Sai ce qala ibn al-Arabi wa huwa madmun al-ahadith kama dhakarna, wal maqsud al-aya huwa maqsud al-aya wattaqu fitnatan, manufar aya shine ku ji tsoron fitina ta ta'adda zalima, takan ƙetare azzalimi, wa tusibu as-salih wa talih, ta shafi mutumin kirki da mutumin banza. Wannan shine. Al-imam Ibn Kasir shi ma ya kawo magana kwatankwacin irin wannan da ya kawo cewa yuhadhdhiru Allahu ta'ala ibadahu al-mu'minina fitnatan, ay iktibaran wa mihnatan ya ummu biha al-musi'a wa ghayruhu. Allah subhanahu wa ta'ala yana gashedi da jan kunne da ahir cewa mu ji tsoron fitina idan ta zo takan iya game wanda ya yi mummunan aiki da wanda bai ba. Sai ce la yakhussu biha ahlul ma'asi, Allah bai keɓance waɗanda suka yi saɓan in dai a nan duniya ne, wala man bashara dhanba, ko wanda ya aikata zunubin kai tsaye, bal ya ummuhuma haythu lam tudfa wa turfa, a'a, akan takan game gabaki ɗaya. Sai ya ce kama qala al-imamu Ahmad, ya kawo daga Mutarrif qala, yake ta qulna da Zubair: ya Aba Abdullahi, ma ja'a bikum dayya'atumul khalifata alladhi qutila, me ya zo da ku bayan kun tozarta khalifa wanda aka kashe? Thumma ji'tum tatlubuna bidamihi, sannan ku zo kuna neman jinin sa. Fa qala Zubair radiyallahu anhu, sai Zubair bin al-Awwam ya ce inna qara'ana ala ahdi rasulillahi wa Abi Bakr wa Umar wa Uthmana radiyallahu anhum wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yace mun karanta wannan ayar a zamanin manzon Allah da Abubakar da Umar da Usman. Sai ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yace lam nakun nahsabu anna ahluha hatta waqa'at minna haythu waqa'at. Yace wallahi ba mu gane abin da Allah subhanahu wata'ala ke nufi ba har sai da kisan Sayyidina Usman ya faru. To daga lokacin ne muka gane da Allah ya tashi saukar da uquba, da wanda yayi suka je suka yi kisan da waɗanda ba su suka yi ma, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi saukar da uquba sai da kowa ta ainihin wato shafe shi. Al-Imam Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yayi magana doguwa ƙarƙashin wannan cewa fa'ala uqala'il aqwami wa ashabil ahlami, wajibi ne ga ma'abuta hankali cikin mutane da waɗanda suka san ya kamata, idza ra'au dabibal fasadi, in suka ga ɓanna tana rarrafe za ta shigo cikin mutane, fi ammatihim A cikin gama garin mutane, kamar yadda yanzu za mu ga abu ya taso daga nesa, sai ce an yubadiru lis-sa'i, dole su yi gaugawa zuwa ga aiki, ila bayani ma halla bin nasi, zuwa ga bayanin mai zai faru ga mutane, min dalali, na bata, fi nufusihim, a cikin rayukansu, ko abin da wato zai sauka ga mutane na bata. Sai ce wa an yakshifu lahum mahiyatahu wa shubhatahu wa awaqibahu, su yaye musu yadda abin yake da shubuharsa da kuma ƙarshen yadda al'amari zai zama. Wa an yamna'uhu minhu, sannan su yi ƙoƙarin cewa wannan abun ba kyau, su hana su, bima utuhu, da abin da aka ba su, min al-mau'izati was sultan, ta fuskar in wa'azi za su iya yi, su in suna da ƙarfin mulki, sanda suka ga ɓanna ta fara rarrabe ta shigo. Al-imam Ibn Ashur ya ce dole a samu wasu mutane masu hankali da suka san ya kamata su tashi su yi abin da ya kamata su yi. Sai ike cewa a wa yasjuru al-mufsidina, su tsawa, su tsawatar ga ma'abuta ɓanna ɗin nan, an dalikal fasadi, dangane da wannan ɓannar da ta yi rarrafe, hatta yarta'idu, har sai sun tsawatu. Fa inhum taraku zalika, in suka bar wannan, wata wanan fihi, sannan suka yi jinkiri, lam yalbasil fasadu an yasri fi nufusi wa yantaqila bil adwa min wahidin ila ghairihi. To shikenan, lam yalbasil fasadu, banna wato ba za ta zauna ba ta yi zamanto ta tabbata cikin rayukan mutane, ta cirantu kaman ciwon ƙazuwa wanda wani na iya shafa ma wani, hatta ya umma aw yakadu fa ya asuru ila'uhu minan nufusi. In ba ɗauki wannan matakin ba, in ta zo ta zauna wannan ɓannan, sai ka ga ɗauke ta da magance ta cikin mutane, cikin rayukansu yana wahala. Sai ce wadalika liktilalu yufsidu ala salihina salihuhum wa yunakkidu aishuhum ala ragami min salahihim. To haka ya ce ɓanna take in ta zo take tasiri wajen hatta rayuwar mutanen kirki sai ta lalata in aka bar ɓanna ta zo ta tabbata. Sai ce wasu tiqamatihim. Sai ce fa zahara annal fitnata, sai ya bayyana cewa fitina idan hallat bi qaumin, in ta sauka ga mutane, la tusibu zalima khasatan, ba ta shafan azzalimi shi kadai, bal ta ummuhu, takan ki game wasaliha, da mutumin kirki. Famin ajali zalika wajaba tiqa'uhu alal kulli, da haka ya zama dole a yi taka tsantsan akan kowa da kowa, li'anna adrara hululiha tusibu jami'ahum, domin cutar bannar idan ta sauka kowa da kowa sai ta shafa. Sai ya ce wa bihada ta'lamu, da wannan ne zaka san cewa annal fitnata, ita fitina, qad takunu iqaban min Allah ta'ala fi dunya, takan zamanto uquba daga wajen Allah a duniya. Fa hiya ta'khudhu hukumar uqubati dunawiyya, wannan takan karɓi hukuncin uquba a duniya, allati tusibu al-umma, wacce take shafa al'umma. Fa inna min sunnatiha, yana daga cikin sunnar Allah a doron ƙasa, Allah ta khussal mujrimina, ba za ta keɓance mujrimai ba, idan kana al-galibu ala an-nasi huwa al-fasadu, in ya zamanto abin da yafi yawa ga mutane shine ɓannar. A fahimci wannan, li'annaha uqubatun, domin ita uqubobi ce ta hasulu bi hawaditha kauniyatin yastatibbu fi nizamil alami allati sannahu Allah ta'ala fi khalqi hadha al-alam an yuwazzi'a 'ala al-ashkhasi kama. Sai ce wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala, sanda duk ya zamanto mutane su ne mafiya ɓanna ta rinjaye, sannan ragowar suna ganin ɓannan ba sa iya yin magana a kanta, to shikenan, Allah ya kiyaye, komai zai iya faruwa. Sai ya ce warada, ya zo fi hadisin nahi anil munkar fi sahihi annan nabiy sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce misal alqa'imi ala hududillahi, kwatankwacin mai kiyaye dokar Allah da wanda zai saba mata. Sai annabi ya ba da misali, ya ce kaman wasu mutane ne suka hau jirgi a sama, hawa na ƙasa da hawa na sama. Wayanda suke ƙasa sun fi kusa da ruwa, wayanda suke sama suna nesa da ruwa.
Kullum waɗanda ke buƙatar ruwa na hawa na saman nan sai sun zo na ƙasa. Ranan nan kawai sai suka zauna suka ce kai, kullum na ƙasan idan suna buƙatar ruwa sai sun zo sama. Ranan nan kawai na ƙasan sai suka zauna suka ce, ba mun fi kusa da ruwa ba? A tunda mun fi kusa da ruwan ma, bai kamata ba mu dinga shan wahala kullum mu je sama. Ai abin da ya kamata kawai, in muna buƙatar ruwa, mu ɓula jirgin nan daga ƙasa. Shine manzon Allah yake faɗa cewa sanda suka ce law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'd man fawqana, inda za mu huda jirgin daga ƙasa ba sai mun je sama muna cutar da na saman ba. Sai manzon Allah ya ce fa in yatrukuhu wa ma aradu halaku jami'an. Dan Allah, idan na ƙasan suka ɓula jirgin suka ce suna takurawa na saman, bari su daina zuwa sama saboda sun fi kusa da ruwa, idan aka faso jirgin, in bala'in ya tashi zuwa, zai tsaya ne kan waɗanda suka ja shi su kaɗai, ko har waɗanda ba su ja ba sai abin ya shafa? Har waɗanda ba su ja ba sai abin ya shafa. To shine misalin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato bayar akan wannan. Saboda haka dole ne al'ummar annabi da ta zamanto khaira ummatin, ba ta zamanto al'ummar da tafi kowace ba sai da ta zamanto daga cikin aikin da take yi akwai wannan munkari ɗin idan ya riga ya bayyana. Akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce na tafi ainihin wato kansu, amma saboda lokaci bari zan yi ƙoƙari zan taƙaita wato in ba da misalai akan wasu. Ina nan insha Allah zan zo da cikakken bayani dangane da abin da ya shafi wato wasu matsaloli da makamantansu. Yanzu wannan zanga-zangar da ake ta magana a kanta, aka zo aka yamutsa abubuwa da aka yamutsa ainihin wato al'amuran. Abin mamaki, hatta 'yan Shi'a fa da suka ɗauki zanga-zangan nan ta zama addini, kun san cewa an taɓa samun Iran ta kashe adadi na mutane masu yawa saboda an mata zanga-zanga ainihin wato a cikin ƙasa? Zan sa maka za ka ji rahoton da aka ainihin wato fitar dangane da adadi na mutane da aka ainihin wato taɓa kashewa a ƙasar, ba don komai ba shine saboda sun gudanar da zanga-zanga akan wata matsala da ta ainihin wato faru. Ba mu sani ba, shin a wasu gurare ne in an samu wannan issue ɗin ike zalunci, amma su a tasu ƙasar idan an samu wannan su ba zalunci ba ne? Ba mu sani ba. Wannan shi ne abin da nake so mu kai zuwa gare shi, kuma zan ba da misali yanzu daga cikin misalai dangane da irin ababen da suka faru na ainihin wato ɓanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu, ya kuma tsare mu, ya tsare mana imaninmu da kuma ainihin wato mutuncinmu. Bari in gani in ba da misali akan wannan. A yi haƙuri. A yi haƙuri. Ga shi nan, bari ku ji rahoton.
Iran ɗin kamar sun ƙara raunata gwamnatin Iran ɗin. Kamar dai a kullum, jagoran addinin ƙasar ya ɗora laifi kan ƙasashen yamma.
Without access to Iran, it's
Saboda ba a samun shiga Iran ɗin, zai yi wuya sosai a san ainihin abin da ke faruwa a can. 'Yan uwan waɗanda aka kashe na fuskantar matsin su kama bakinsu. To amma sashen Fasha na BBC na tuntuɓar da yawansu, suna aika bidiyo da takardun shaidar mutuwar 'yan uwan nasu.
A cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Iran mai hedkwata a Oslo, an kashe masu zanga-zanga aƙalla 481. An ƙiyasta cewa yawan waɗanda
Kundi an taɓa yin zanga-zanga a Iran, wanda lokacin da kitsin wata mata ta faru, wanda suka ce 'yan Hisba sun mata abin da suka yi mata ta mutu, daga nan 'yan ƙasa suka tada ƙura. Dan fa gwamnati ta tunkari abin da ya taso wanda take ganin 'yan ƙasa sun wuce gona da iri gurin zanga-zanga. Yanzu gashi a wannan lokacin abin da aka kashe na masu zanga-zanga mutum wajen 480, kusan mutum 500 aka kashe a lokacin, kusan mutum 500. Bari mu sake dawo da shi ku ji.
Without access to Iran, it's
Saboda ba a samun shiga Iran ɗin, zai yi wuya sosai a san ainihin abin da ke faruwa a can. 'Yan uwan waɗanda aka kashe na fuskantar matsin su kama bakinsu. To amma sashen Fasha na BBC na tuntuɓar da yawansu, suna aika bidiyo da takardun shaidar mutuwar 'yan uwan nasu. A cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Iran mai hedkwata a Oslo, an kashe masu zanga-zanga aƙalla 481. An ƙiyasta cewa yawan waɗanda aka kama ya kai dubu
481, ka iya cewa kusan mutum 500 a wancan lokacin da waccan waƙi'a ta faru na zanga-zanga aka kashe a Iran. Eh? So da ita Iran ya halatta gare ta in an mata zanga-zanga ta kashe waɗanda suka yi mata zanga-zanga, tare da sun ce zanga-zangan nan a gurinsu addini ce fa. Kenan waɗanda suka yi ta suka kashe su addini suka yi kuma suka kashe. A'a, a wani gurin ne idan an yi to shine bai halatta ba, shine zalunci, amma ita ta kashe in an mata a ƙasarta, wannan ba zalunci ba ne. Bari mu ƙarasa jin rahoton.
5 zuwa 20,000, in ji kafofin yaɗa labaran gwamnati. An kuma zartar da hukuncin kisa akan masu zanga-zanga aƙalla huɗu.
Bari mu sake dawo.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Iran mai hedkwata a Oslo, an kashe masu zanga-zanga aƙalla 481. An ƙiyasta cewa yawan waɗanda aka kama ya kai 15,000 zuwa 20,000, in ji kafofin yaɗa labaran gwamnati.
Kun ji, bayan an kashe kusan mutum 500, waɗanda aka kama daga mutum 10,000 zuwa 15,000, kusan mutum 20,000 aka kama 'yan zanga-zanga a Iran a lokacin da suka yi mata tata zanga-zangar a can. Don ku gane inda abin arziki ne, alheri ne, to bai kamata ba ta ɗauki wannan matakin ta kama 'yan ƙasarta ta kulle kusan mutum 20,000. Sannan za ku ji.
Zartar da hukuncin kisa akan masu zanga-zanga aƙalla huɗu.
Kun gani?
Duk da diran mikiyar akan masu zanga-zangar, ana ƙara kiraye-kirayen neman sauyi.
The people have simply rejected the notion of
Sannan aka kama mutum huɗu aka zartar musu da hukuncin kisa. Kashe mutum wajen kusan 500, sannan da kuma kama kusan mutum 10,000 sha wani abu a kulle, sannan da zartar da hukuncin kisa ga mutum huɗu. Wannan ita a ƙasarta ta yi haka don ta ƙasar ta zauna lafiya, kuma sun ce zanga-zangan nan addini ne. Eh, haka suka faɗa a gurinsu. Amma tare da haka su a gurinsu in an yi wannan ba laifi, ba komai su. Ba komai, ba laifi su a gurinsu.
Ta ce mutane sun yi watsi da batun yin rayuwa cikin matsaloli da dama, matsalar zamantakewa da ta tattalin arziki da ta sauyin yanayi da ta siyasa da kuma kasancewa saniyar ware. Kawai suna son su yi rayuwa kamar kowa, kuma a ganin su irin wannan rayuwar ba za su iya samun ta ba matsawar Jamhuriyar Islama ce ke mulki.
For as long as the Islamic Republic is in power.
To.
An soma zanga-zangar ne sakamakon mutuwar Mahsa Amini 'yar shekara 22 yayin da 'yan Hisba ke tsare da ita. An ci gaba da zanga-zanga a ciki da wajen ƙasar. Wasu na kira ga ƙasashen yamma da su ƙara kawo goyon baya. Ran Lahadin da ta wuce a London sun yi ta ihoce-ihocen cewa 'yan Iran sun yi zaɓin su, ke Birtaniya ki saurare su.
Yanzu kuma ga wasu.
Kun ji abin da ya faru, ita waccan da 'yan Hizba suka kama suka kashe, daga nan 'yan ƙasa suka yi zanga-zanga, daga nan gwamnatin Iran Ta kashe mutum kusan 500 a Iran, ta kama kusan mutum 20,000 ta kulle, sannan ta zartarwa da mutum huɗu hukuncin kisa. A faƙar Iran aka yi wannan fa. Sannan mutanen nan, saboda maƙiya Allah ne ku, sai ku dinga komawa kuna cinnawa ƙasashen mutane wuta, ba kwa so ku zauna lafiya. To in zanga-zangan abin arziki ne, su waɗannan da suka yi, me yasa ba ku ƙyale su ba? Eh, me yasa ba ku ƙyale su ba? Me yasa ba ku ƙyale su ba? Me yasa da suka yi ba ku ƙyale su ba? Me yasa? Ta bayyana yanzu, kowa ya riga ya gani. Dama mun ce saufa tara idan jalal gubaru, zaka gani idan ƙura ta ainihin wato yayi, kana kan doki ne ko akan me kake, zaka gani. Za ku gani. Wanda yanzu kowa ya riga ya ga illar abin da aka faɗa wa mutane. Lokacin da muke cewa mutane ku yi haƙuri, saboda Annabi ne ya ce a yi haƙuri, suka ƙi. Yanzu da wayanda suka zo suka zuga yaran nan suka ce kar su haƙura, da wanda suka zo suka tunzura su suka ce kar su haƙura, yanzu ku duba ku gani ana to yanzu kai comparing ka haɗa, in ana maganan gabaki ɗaya watakila waɗanda aka kama a Najeriya da sunan sun yi zanga-zanga, da ƙyar jihar Kano ce dai ake magana an kama mutum 600 da wani abu. To ita Iran ta kama kusan mutum 20,000 ta kulle, ta kashe mutum 100 kusan 500, ta zartarwa da huɗu hukuncin kisa saboda an mata zanga-zanga a ƙasa. Yanzu gashi waɗannan yaran yanzu da aka zo aka yi ko
Kai tsaye daga kotunan tafi da gidanka da aka kafa, kuma daidai wannan lokaci ire-iren yaran da aka gurfanar a kotun ne da ake zargin su da aikata laifuka daban-daban suke hawa mota domin tafiya da su gidan ajiya da gyaran hali. Waɗannan dai matasa da kuke gani galibi an zarge su ne da laifin haɗuwa babu izini, haɗa kai da kuma tayar da hankalin al'umma, sai shiga ofishin gwamnati da kuma sata da ta'ammali da kuma sanya wuta, sai tayar da tarzoma. Wannan dai su ne ga su motocin gidan ajiya da gyaran hali ne. Kuma ga motocin gidan ajiya da gyaran hali a jere yayin da aka fara ɗora irin waɗannan matasa da nufin tafiya da su gidan ajiya da gyaran
Yanzu ina duk wani malami da ya zuga yaran nan ya ce su yi, ina duk wani ɗan siyasa ko ɗan gwagwarmaya? Dala yanzu da aka kafa kotun tafi da gidanka, ake musu hukuncin tura su gidan prison, kaga wani wanda ya zo ya tsaya ya ce bai yadda ba, ko a'a, idan an ba da tura su prison shi zai bi case ɗin, zai ɗauki nauyin abin da za su ci dinga ci a prison, eh, zai bi case ɗin har lokacin da za su fita. Kaga wani wanda ya yi wannan? Kaga wani wanda ya? Sannan dan Allah yanzu iyayen yaran nan yanzu da aka je aka kama yanzu za a tura su prison, dan Allah kuna ganin iyayensu suna kwance cikin tashin hankali? Na tabbatar, na rantse da Allah, wanda suka samu kan cikin wannan halin, billahi lazi yadda rayuwar take da wahala, gara kafin su samu kansu, gara rayuwar kafin su samu kan cikin wannan halin da halin da suke ciki yanzu. Duk wanda da ɗan siyasa da wani ɗan gwagwarmaya da ɗan wace tsiya da waye da waye, kaga wani mutum yanzu a wajen nan cewa bari zai zo sai ya tsaya ma yaran nan a gurin nan, ka gan shi? Wani ma fa yana can GRA, Wani bai ma ƙasar, yana can wata ƙasa inda ko wuta ba a ɗaukewa a can, yana rayuwar shi normal. Daga can yake turo saƙo cewa a yamutsa ƙasar. Shi yana zaune kuma ya ƙi fitowa shi ya jagoranta, ya tasa ‘ya'yansa da matansa a gaba. To irin waɗannan ababen, banda waɗanda suka mutu suka tafi lahira, banda waɗanda suka ji raunuka suna asibiti da makamantan. To bayanai za su zo da izinin Allah subhanahu wa ta'ala akan waɗannan al'amuran. Muna jiran ne sai komai ya riga ya wuce, sai komai ya riga ya lafa. Allah ya saka wa mai girma gwamnan jihar Kaduna da alkhairi dangane da bayanan da yi. Ku duba ku gani, duk yadda mai girma gwamna ya yi ta ƙoƙarin cewa bai so a yi amfani da ƙarfi a kan mutane, a bi abin nan a hankali, a yi kaza, a yi kaza, amma daga ƙarshe kowa ya ga abin da ya faru a nan Fidelity Bank na kusa da mu a nan kasuwan bacci, yadda suka je suka fasa bankin, suka kwashe ababen da ke cikin bankin, wanda shi ne daga cikin dalilan da janyo da Zariya da wasu ababe suka faru aka sa wa mutane doka a jihar Kaduna, wanda duk bayanan da ya kamata a ce an yi na lallashi da ba mutane haƙuri, mai girma gwamna ya yi addressing ɗin mutane, ya faɗi cewa su kansu suna da ainihin wato abin nan. Bari mu saka jawabin sai zama shi
Ya kamata duk shugabanni na Arewa mu ji tsoron Allah. Magana ban cire kowa ba, har ni kaina. Akwai matsaloli da dama wanda za mu tsaya mu gyara, amma mutane da dama da sun gama mulki sun koma gida sai su tsaya suna yaudaran talakawa. Wani abun da na gaya maka na talauci da rashin ilimi da ya addabi
Ya ce ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya ce har da shi bai cire kansa ba a matsayinsa na gwamna. Ya yi jawabai, ya yi addressing ɗin mutane, ya faɗa mun mutane maganganu masu kyau a jawaban da ya yi, amma wannan ba shi ba ne abin da zai musu. Bari mu ji.
Najeriya muna da daman da za mu gyara shekara 15 da wuce, shekara 10 da wuce, shekara 5 da wuce, ba mu yi ba. Alhamdulillah, kamar yadda ka sani, mu a Kaduna kafin ma a fara zanga-zangan nan mun yi taro na masu ruwa da tsaki wanda suka shafi shugaban al'umma, kuma mun gaya ma al'umma cewa ba mun hana a yi zanga-zanga ba ne. Muna da kiran al'umma cewa in za a yi, a tabbatar an yi cikin lumana, domin kar a yi zanga-zangan da zai kawo rasa dukiya na al'umma kuma a ja ma mutane asara. A dalilin haka ne ma mu a jihar Kaduna, ko da mutane suka fito, mun gaya ma jami'an tsaro su bi su a hankali, a tabbatar cewa an yi zanga-zanga na lumana. Amma abin takaici, ita wannan zanga-zanga sai waɗansu suka fito waɗanda
Kun ji irin matakin da mai girma gwamna ya ɗauka a matakin farko, cewa kada jami'an tsaro su yi amfani da ƙarfi. Amma kowa ya sani a ranar da suka fara ta farko, a ranar suka je suka ƙona ofishin Castelia, yan zanga-zangan nan, mashinan mutane da motoci da aka kama masu zanga-zangan suka je suka kwashe. Amma duk da haka mai girma gwamna bai bari an yi amfani da matakin ƙarfi akan jama'ar jihar Kaduna ba, saboda yadda yake so ike fata kullum ya za a yi jihar Kaduna ta zauna lafiya. Amma bari mu ci gaba da ji mu ji.
Nema a kawo fitina, ko kuma in ce ɓarayi ne suka shiga wannan harka, suka fasa ofis, ma'aikatu guda biyu, sannan kuma suka fasa gidan wata mata, suka yi mata sata. Ba haka kuma suka nemi su yi faɗa da 'yan sanda. To wannan a guna shine babban abin takaici, saboda idan al'umma sun fito sun ce ana so a yi zanga-zanga ne domin a yi gyara, bai kamata kuma a ce al'umma talakawa ba waɗanda suka yi ƙoƙari suka sama abin kansu, a ce kuma an je an musu ɓarna. Kaga abu bai daɗi ba. Mu a Kaduna ba mutum ɗaya da ya rasu, ko ɗaya.
Kuma ko da jami'an tsaro muka samu rahoton cewa an jefi ɗaya daga cikin jami'an tsaro ya faɗi, yanzu haka yana asibiti, mun sanar da jami'an tsaro cewa kar a taɓa kowa. Amma dama ita doka, idan aka jefi ɗan sanda shine a saka tear gas. Duk ƙasashen duniya, har America, har ƙasan da aka fi ko'ina demokradiyya a duniya. Saboda abu biyu ne, ko a saka tear gas ko kuma a saka mota na ruwa. Haka ake a duk duniya. In ana zanga-zanga da aka fara shiga shagunan mutane ana musu ɓarna, ko aka fara fasa wurare na kasuwanci ko na gwamnati. Saboda haka abin da doka ta ce kenan a kowane ƙasa a duniya gaba ɗaya.
Wanda wasu guraren ba magana ake ta su jifa ba, magana ne na attempting ɗin kisan jami'an tsaro, wanda bayani zai zo nan gaba. Akwai waɗanda kwata-kwata a bayanin su babu insafi, babu adalci. Kai ka rantse da Allah jami'an tsaron nan su ba mutane ba ne, ba su da haƙƙin a tsare nasu mutuncin. Saboda jami'in tsaro shine in yayi daga ɓangaren sa ba daidai ba shine, amma su a keta alfarmar jami'an tsaro su saboda kawai sun ɗauki uniform sun sa suna ɗauke da makami, to su ya halatta a keta nasu alfarma. Na san duk wanda ke bibiyar social media ya ga wani jami'in tsaro na 'yan sanda ga bindiga a hannun shi, wanda kowa ya san cewa bai so ya yi kisa ne, amma wanda ke biye da shi yana ɗauke da sanda, ba magana ba ce a'a, da zai samu dama kashe shi zai. Duk wanda ke bibiyar social media ya ga wannan. Bari mu ci gaba da ji.
Alhamdulillah, a Kaduna ma kamar yadda na gaya maka, ai in ka dubi zanga-zangan babu wani wanda ma ya zo wani bayani. Kamar na gaya maka, ƙananan yara ne, sai kuma waɗansu 'yan gari haka aka ɗibo su suka fita, suka so suka ɗan yi ɓarna daidai dai gwargwado. Kuma idan nake ma Allah godiya, mu a Kaduna duk da an ce a sun je ma dai sun sami ma'aikatan gwamnati guda biyu sun fafasa. To duk da dai ba mu ji daɗin haka ba, amma abin da ya sa ni nake ta tsoron abin shine ban so a shiga shagunan al'umma, 'yan kasuwa waɗanda sun daɗe suna kasuwancinsu, kuma a je a rusa musu tattalin arzikin ƙasa. Su kuma masu ci a fito ɗin yawancinsu suna GRA ne, ba ma ka ganin su, 'ya'yansu ma ba su a ƙasar nan, yawancinsu suna.
To shine abin da muke magana, wanda duk suke cewa a fito, sai ka duba ka gani 95% na wanda suka ce a fito la ba su fito ba. In ka gansu ba su wuce 5% ba. Sannan in sun fito ba sa yadda duk wani abu da yake da alaka da wannan abin da muka hasaso zai faru su alakanta kansu da shi in ya faru, ba sa yadda. Suna GRA, suna cikin ganye da su da 'ya'yansu, wasu ma ba sa ƙasar, suna can sun samu cikin wata ciyawa a wata ƙasa sun shige. Daga can ne kawai mutum sai ya ɗana kyamara ya tashi ƙura ya ce kawai a yamatsa ƙasa tun da shi bai cikinta. Allah ya sa mu dace. Bari mu ci gaba da ji.
Shi yasa kake ganin kuma wannan matsalar na sha faɗi, wannan matsala da yake damun ƙasar nan ba ma irin arewacin Najeriya. Za ka duba ka ga cewa me ya kawo wannan matsala. To ni ina son in kira a wannan guri ga al'ummarmu na arewa, daga kan matasa zuwa dattawa zuwa malamai zuwa shugabannin al'umma, mu tsaya mu bayar da rankanmu. Na kuma faɗi ko satin da ya wuce. A yau in ka dubi ƙasar Najeriya za ga cewa kashi 70% na mutanen da ke arewacin Najeriya suna cikin talauci. Idan ka duba kashi 65 na
Allah ya sakawa mai girma gwamna da alkhairi dangane da bayanan da ya a matsayinsa na shugaba. Kuma irin haka ake so lokacin da matsala za ta faru, shugaba ya addressing ɗin mutane. Daga ƙarshe kun ji ya faɗi cewa mu ji tsoron Allah shugabanni, kuma ya ce ciki bai cire ba har da kansa, har da kansa. Amma tare da haka bayanan da ya yi bai hana ba washe gari wasu su zo su yi abin da suka yi na ɓannar da ita ta janyo. Aka zo aka ce an sa dokar da yanzu mutane gashi yau za mu shiga rana ta biyu awa 24 ba fita. Saboda haka muna nan yanzu kullum mabukata ƙaran mana suke yi, suna zuwa tururuwa, suna zuwa mana gidaje saboda babu abin da za a ci. Allah madaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. Da haka wannan shine takaitattun bayanai da zan yi.
Ragowar bayanai kuma da izinin Allah sai in mun koma karatu da darussa, da izinin Allah a ci gaba da ji da izinin Allah. Saboda haka dukkan wanda yake ya yadda mu malaman shi ne, shi ɗalibinmu ne, ba yadda za a yi kowace irin matsala, wallahi tallahi mu ce mai ga yadda za a yi nan za a yi, ce wai ba nan za a yi ba. A sai dai in dama ba ɗalibin namu ba ne, kai rara gefe kake. Kuma ni ina da wannan imanin. Saboda ka san da duk kaga wani yayi fitar kafa, a to ba namu ba ne dama, cewa yayi namu ne. Allah ya kawo jarrabawa dan a ware a gani namu ne ko ba namu ba ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya kuma sa mu gama da ainihin wato duniya ainihin wato lafiya. Wanda ka wayannan su ne takaitattun bayanai da zan yi a yau dangane da wayannan ababe da suke faruwa. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta riga ta tsira, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke ta fasataskuru.
Idan kunne ya ji,
fasatazkuruna ma aqul lakum, da sannu za ku tuna abin da muke ainihin wato faɗa muku. Allah ka sa mu tuna gaskiya a lokacin da tuna ta za ta yi mana amfani. Kada Allah ya sa mu tuna gaskiya a lokacin da tuna ta ba shi da ainihin wato amfani. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Ɗan uwa a Malam Jibrin, bari in duba in gani ko na yi losing ɗin namban wayanka. Malam Jibrin Abdullahi kamar daga Jos ne ina ganin. Allah ya sa, kamar ina ganin ko na losing ɗin namban wayanka. In sha Allah zan abin nan. Allah ya sa mu dace. Ina wa mutane fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.